Kudu wanda Emir Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja suke gabatarwa. A koda yaushe wannan shirin namu yana zaƙulo manyan shahararrun mutane wanda suka shahara a harkar kasuwanci, manoma, kiwo, hatsi, fawa da dai sauran siyasar zamani da ma kuma daga masarautu. Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba, za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kasuwa.
Ok. Sunana Alhaji Muhammad Mijin Yawa Adamu. Ni ne shugaban kasuwan Central Abattoir na Uyo, Akwa Ibom State. Kuma wannan kasuwa, kamar da kuka ganta, ta gwamnati ce na state, ita ta kafa kasuwanta. Amma dai tunda mu muke da kaya, mu suka bar ma shugabancin jama'anmu. Kuma a ɓangaren gwamnatin nan ba mu da wani matsaloli. Inda dai muke da matsaloli a hanyoyin zuwa ne. Jama'anmu suna samun matsala da yawa daga wajen touts a road, a hanya, da kuma hukuma. A yanzu haka idan kuka loda saniya ko kuma shanu a mota, kafin su shigo nan, tsakanin road block na revenue da tsakanin road block na 'yan iska da police, sai ka kashe over 1 million, of which in ka duba a duk saniya an ƙara mata kuɗi wanda na iska ne kamar 40,000 ko 50, wanda kuma at the end cost ɗin da ka kashe zai koma ma consumers, final consumers. So wannan abun akwai shekaran da muka yi ƙoƙari, muka yi ƙoƙari, amma abun da muka fahimta a ciki, don ni na bi hanyar nan daga nan har zuwa Ogoja, mun dai kama wasu mutane, amma sai muka ga a cikin jama'a mu ma akwai wanda suke da hannu a cikin roadblocks, a cikin shugabannin mutanen mu. So na ga dai is very difficult. Amma yanzu muna tsammanin tunda gwamnatin nan tana sauraron 'yan kasuwa, maybe za su yi wani abu, su yi mana clearing hanya, ya zama in ka loda kayanka ka biya revenue a inda ka loda da kuma inda ka sauke. So shine roƙonmu da muke so gwamnati ta duba mana.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba, kowane baya kake so ka bari wanda ko bayan ba kai za a riƙa tunawa da ku, kamar yadda ka faɗi faɗi tashin da?
Eh, mun so dai wanda za su bi bayan mu su ma su ci gaba da inda muka tsaya. Dalili, mu kam namu ya kusan wucewa. A yanzu mutum ya kai shekara 60, ai ya gama, sai dai ya yi tunanin koma arewa. Don haka wayannan da za su biyo mu su kuma su ci gaba, ko Allah zai ba su nasara. Amma yanzu kam mutanen mu suna cikin wahala. Wanda zai ɗauko dabba daga Adamawa ya zo nan, kaga zai wuce Adamawa, Taraba, Benue, Cross River zuwa nan. Gaskiya ana ci mana mutunci. Yanzu kama akwai wani road block a Gakem, in za ka shiga Cross River za su tsaye da ƙatti ne kamar 30 ko 40. Ko ma ka zo ka ce ba za ka biya ba, ba dole ka biya ba. In baka biya ba, dukan ka za su yi, su karɓa ko da ƙarfi. A wannan road block ɗin kawai suna karɓa ya kai dubu kusan 60 ko 70, kuma duk they are illegal. Ba dokar Najeriya ta baka izini ka tare federal highway ka karɓi revenue. Revenue dama is paid a loading point da offloading point. Amma tun da gwamnatin mu ne ta ba su, don ni na san gwamnati ne ta ba su, don ba zai yi mutum ya karya doka haka a ce ba a kama shi ba. So roƙon da muke so gwamnati ta sa mana hannu a wannan ɓangare. Mu ba wani tallafi muke nema a wurin gwamnati ba, illa su yi mana wannan. In su yi mana wannan, to sun gama komai. Alright, mun gode.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattauna mu ga da shugaba na wannan kasuwa mai albarka. Ranka ya daɗe, mun gode.